Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Jannat, kashi na 24. Wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta, Aziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kama shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Lallashi kan ba wanda Janet bata sha ba, har wajen magariba suna gidan. Sai da suka tabbatar hankalinta ya kwanta sannan Hajiya Sadiya ta kira direban su ya ɗauki su. Janet sai kuka take. To an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne aka ɗaura auren Nuwaira da Hudai akan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba, wanda Uncle Hakim ne ya biya shi. Idan na ce muku zan rubuta farin cikin Hudai sai mu cika fejin nan ta ban gama gaya muku ba, ko dai ku hakaituwa kan a zukatanku. Haka aka ɗaura auren ba mahaifin ango a wajen sai ƙanin mahaifinsa, auren ma gida. Auren ma gida shi Uncle Hakim a nan ake bikin. Anwar da ya yi ta maza ya je masa, ana gama ɗaurawa ya bar wajen. An yi reception, an ci an sha, ba a yi wani bidi'a ba, sai dai ƙawayen Nuwaira da suka shirya fatin dare. After an kai amarya kuma ba za ta je ba, iya su ne kawai. To da yamma aka zo ɗaukar amarya, wanda ya kasance daga ƙawayen Anti Batul ne sai 'yan uwanta wanda suka zauna a unguwa ɗaya da mahaifiyarta, su ne suka zo suka ɗauke ta. Inda ƙawayen Hajiya Furera za su raka Nuwaira, to amarya Nuwaira ta sha magunguna suka mata karo, tana ta haɗa 'yan cinyoyi na jiran a kai ta kawai. Ta sha huɗubar banza kan wajen mahaifiyarta da ƙawayenta aka ɗauki Nuwaira sai gidan Hudai da ke GRA. Janna da ke kwance gaba ɗaya tun da ta ga babban ƙofan da zai kawo ka sashinta ta danna waki kawai ta shiga ta yi kwanciyarta, suna chat da Aljannatu tana kwantar mata da hankali domin bata fara fita ba shi ya sa ma da bata zo ba, amma ta yi niyyar zuwa Anwar ya hana ta. Chatin suke sosai ta ji an buɗe gate, motoci wani 30 suna ta zubo suna ta shigowa cikin gidan. Fakin suka yi duk tana kallon su ta windo, hawaye ne balle mata a kumatu, bata san lokacin da ta fara kuka ba. Guda suke cilarawa inda aka fito da amarya suka shigo asalin babban falon gidan da zai sada ka da ko'ina na cikin gidan gaba ɗaya, sai ma ta daina jin hayaniyarsu domin gidan ba ƙaramin girma gare shi ba. Ƙarar sako da ya shigo wayar ta ya sa ta dawo hayyacinta, dubawa ta yi ta ga Hajiya Sadiya ne online, ga kuma Aljannatu nan suka yi ta chat, tana kuka take gaya musu yanzu aka kawo amaryar. Kwantar mata da hankali suka yi ta yi har dai ta ji sanyi a ranta, inda Hajiya Sadiya ta ce mata za ta shigo gobe da safe. Ta ɓangaren amarya Nuwaira kuwa, bayan kowa ya watse ta ƙawayenta sun tafi wajen fati. Ta tashi ta kunna bona ta zuba wani magani da boka ya bata ta yi amfani da shi. Sosai ta turara ɗakin da jikinta sannan ta ƙara banka maganin mata sosai ta cusa wanda za ta cusa sannan ta dawo gado ta zauna. Ba abin da take buƙata kamar ta ji ta cikin wata duniya, abin da take buri kenan a rayuwarta. Ganin ta gado ɗaya da Hudai yana biya mata buƙata. Bude yadda ta ji ya saka ta miƙewa ta leƙa ta windo, shi kaɗai ne domin Anwar ya ƙi rako shi. Ledojin da ya zo da su ya fito da shi daga motar, duk Nuwaira na gani kamar ta jawo shi take ji. Tana ganin ya nufo babban falon gidan ta koma ta zauna kan gado. Shigowa ya yi a sukwane da sallama ɗauke a bakinsa, ciki-ciki ta amsa ita ala dole amarya da bata taɓa sanin namiji ba. Ledojin ya ajiye a bedside table ya zo kusa da ita ya zauna.
Kallonta yake kamar yau ya fara ganinta. Ido ido cikin ido Nuwaira ke karewa Hudai kallo, ba kunya ba komai. Hannunta ya kamo ya sumbata cikin fara'a sannan ya ce amaryata. A hankali ta ce angona. Nuwaira ta faɗa cikin salon yaudara. Jiya zuciyarsa ta wanke ta yi haske tas da ita. Ya gaji biki, ga abinci nan ki ci, bayan nan sai mu yi sallah mu kwanta. Cikin abin da ya faɗi Nuwaira sallar ne kawai ta jiya mata bambara kwai. Wai namiji da suna Hajara wani sallah kuma? Ita ta mamanta yadda ake wata sallah. Wallahi kuma idan ta ce za ta yi a gabansa ai sai ta sha kunya, domin ta tabbatar ba daidai za ta yi ba. Tashi ta yi daga gadon ta hanyar falon, ɗauko ledojin ya yi ya buɗe. Ya buɗe ya tube rigar jikinsa ya bi ta. Wani irin tashin hankali Nuwaira ya yi lokacin da ta yi arba da ƙirjin Hudai, hankalinta gaba ɗaya ya tashi. Sai kawai ta ji kazar ma ba za ta iya ci ba, tasowa ta yi ta karɓi ledar ta ajiye, sannan cikin kisa da kisisina ta ce zan fara wanka fes kafin komai domin na gaji. Cikin fara'a Hudai ya ce ba komai to, ko na taya ki? Irin zolaya da angwaye kan yi ɗin nan, cikin farin ciki Nuwaira ta ce no problem je. Binta ya a baya yana ƙarewa bayan ta kallo. Kai tsaye ta fara cire kayanta cikin salo. Hudai da ya ji fa abin ya girma kansa. Sai ya gigice. Cikin hikima ta gama tuɓewa da jan hankalin mai kallonta ta wuce bathroom. Ta san ta gama kai Hudai wuya kuma dole zai biyo ta. Don haka ta fara wankanta cikin kwanciyar hankali. Shi kuma gogon naku shi ma cire kaya ya tas ya bi matarsa bayi. To in dai taƙaice muku zance, daga can Nuwaira ta fara sarrafa Hudai maimakon shi ya hakan, tun daga can ya fice daga hayyacinsa. Ita ma haka ba shiri ya sunkuto ta suka dawo gado. Nan suka yi ta abu ɗaya har aka je inda Nuwaira take son aje ɗin. Al'amarin Jannat kuwa kwana ta yi tana kuka, ba wai don Hudai ya yi aure ba, a kawai tana tuna rayuwarta ne. Shin me ribar auren nan to? Ita ba da makaranta ba, ita ba da ladar aure ba. Yanzu a ce wata guda ta da kawo ta gidan miji amma ko sau ɗaya ba ta sa shi cikin idonta ba. Wannan wulaƙancin ya kai maƙura. Ta tabbatar da kanta Hudai ba shi da wani maƙiyi cikin duniyan nan sama da ita. Ba komai duniya ce. Wata rana sai labari. Haka ta yi ta tunani har bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Nuwaira haka ta tashi da asuba tana ta zuba taɓara da shagwaɓa, ita a dole sabuwar amarya. Hudai kuwa yana biye mata suka lalace. Wajen 8 na safe ta ce mishi ita yunwa take ji. Cikin ɓarin jiki ya tashi zai haɗo mata tea. Ta ce ita wallahi ba ta son tea ɗin nan sai dai min abinci. Cewa ya to shi kenan, bari na je restaurant na kawo miki breakfast yanzu. Ba ta fuska ta sannan ta ce wai ba kana da mata ba, me amfanin ta dan Allah? Ya za a yi a kawo ni kuma tana can a ce na fara da abincin restaurant? Ai ba zai yiwu ba. Me amfanin ta to? Cikin gamsuwa da wannan bayanan Nuwaira Hudai ya ce to ai ni ma na mamance da wata mata a gidan nan ma. Wallahi domin tun da aka kawo ta ban taɓa ganin ta ba ma, shi yasa nake manta da ita idan ba wai zancen ta aka yi ba. Wani farin ciki ne lulluɓe Nuwaira, ta ce to ai zama dole yanzu ka tuna da ita sai ka je ka amso min breakfast ɗina wajenta. Girgiza kai yayi sannan ya saka kai ya fice kai tsaye part ɗin Jannat ya wuce. Bedroom ɗin ta ya ji ƙofar a kulle amma yana murɗawa sai ya ji ta a buɗe, kasancewar Jannat ta san ba mai zuwan mata kuma babu wanda ya taɓa zuwa, shi yasa take barin ƙofar ta a buɗe, shi ya bayar zai ganta a kulle. Shiga bedroom ɗin ya yi can tsakiyar gado ya hango ta kwance tana kwasar bacci, kasancewar bata yi bacci da wuri ba jiya yasa tana yin asuba bata ma bari gari ya yi haske ba ta koma, kuma da alama tana jin daɗin baccin sosai.
Har kanta Hudai ya je ya tsaya yana ƙarewa halittar ta kallo, duk da daga kafaɗinta ne zuwa fuska a buɗe, amma abin da ta lulluɓe ya biye jikinta ya yi kwanciyarsa. Kusan minti 4 sannan ya ji zuciyarsa na gaya masa, to me ka tsaya kallo kuma? Ɗan firgita ya yi sannan ya fara bubbuga filo da ƙarfi yana tsawa yana faɗin, ke tashi mana. Duk da firgici ta tashi amma a zuciyarta tana maimaita addu'ar tashi daga bacci. Wata rara ya zabga mata sannan ya ce, ina breakfast ɗin matata, ko baki ji labarin na yi aure ba ne, ko kuma kin ji tsabar raini ne yake damunki kika kwanta kina baccin safe ba tare da kin tanada mata abin da za ta ci ba, tambayar ki nake. Sunkuyar da kai Jannat ta yi tana wasa da yatsun hannunta, bata sanya za ta yi ba, to kuma kusan minti 2 suna a haka wani azababban zafin da ya ratsa mata kwanya ne ya dawo da ita tunaninta. Rankwashi ne mai da lafiya Hudai ya kafa mata a kai wanda sai da hawayen azaba suka zubo mata ba shiri. Baki ji na magana ba za ki amsa min ba? Eh, cikin hawaye ta fara nuna masa alamar ya yi haƙuri da hannunta. A ransa ya furta inna lillahi, shi gaba ɗaya ya mamta ma bibiya ce. Amma a fili harara ya wurga mata sannan ya ce, daga yau ke za ki dinga dafa wa amarya abinci har ranar da za ta fara girki a gidan nan. Abincin safe, na rana, na dare, kin ji na gaya miki, kullum ya zama ready kafin Nuwaira ta sauko daga sama ta samu. Yanzu na ɗaga miki ƙafa amma daga lunch na yau za ki fara. Yana gama faɗin haka ya sa kai ya fice daga bedroom ɗin. Kuka mai ban tausayi Janet ta fashe da shi, cikin ranta take faɗin na shiga uku, yanzu wani irin zalunci ne wannan, wani irin rashin adalci ne wannan, wannan rayuwa haka za ta tafi min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ta yi ta maimaitawa cikin ranta kenan. Nan da nan ciwon kai mai tsanani ya rufe ta, dama ga baccin jiya da ake binta bashi, ga kuma rankwashi da ta karya da shi da sassafen nan, ta koma ta kwanta bacci ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai 12 saura kwata-kwata. Tana miƙewa ta ji kan ya daina ciwo, sai kuma ta tuna rankwashin safe da kuma girkin da Hudai ya sata. Ba shiri ta tashi ta fada toilet, ganin jini ya zo mata ya saka ta ɗauko pad ta saka ta gyara jikinta. Dama an sa mata su a kayan aure lodi-lodi, ba ta da matsalar su. Kaya ta saka, doguwar riga mara nauyi, ta ɗaura mayafinsa, ta yi ɗan kwali, ba abin da ta shafa sai man baki. Ta ɗauko ɗan kunnenta mara nauyi ta saka, flat shoe ta saka kalar rigar, masha Allah haka na furta. Nan wannan black beauty kanuri skin ɗin nan ya bayyana. Idan ka ga Janet za ka rantse babu abin da ta rasa a rayuwa, sai dai ina ba magana ta nan kam ta samu naƙasu sosai marar misali. Babban falon gidan ta wuce inda babban kicin ɗin gidan yake, shiga ta yi ta fara aiki cikin tsafta da ƙwarewa cikin sauri. Cikin awannin da ba su fi 3 ba ta gama haɗa komai da ya kamata. Lemo sai da ta yi guda biyu kasancewar an cika kicin ɗin da kayan gwari kasancewar za a kawo amarya. Nan ta jera komai a dining ɗin babban falo, ta ɗibi nata ta wuce faɗinta da shi. 3 daidai su Nuwaira suka fito, komai a shirye yake tsaf da shi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya wa Hudai ba, kenan yarinyar za a je da ita fa tana bin ƙa'idojin shi. Zama suka yi, Nuwaira ta ce, "Baby, wa zai yi serving namu?" To bayan ta tafi kuma. Kar ki damu sweetie, ba na son maganin ta a nan. Bari na yi mana kawai. Tashi ya yi ganin sa ne ya buɗe babbar kular da ke wajen. Ƙanshin fried rice, spaghetti da ta ji kayan lambu na karas da su curry ne ya daki hancin Nuwaira, sai da ta lumshe idanunta sauran ya buɗe. Fried chicken ne da kuma meatball, sai lemon da kuma lemon. Serving ɗin su yayi inda Nuwaira ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya, don turawa kawai ta take don Hudai ƙarya yi mata. Ƙarya yi mata da safe sosai take ci kamar me. Tana rayawa a ranta ba za ta samu damar yi wa Janet makirci ta girki ba, dole ta nemi yadda za ta yi mata.
Girki kam sai dai kuma wani abu yanzu ta fasa mata makirci a gun girki saboda in ta yi ita ma za ta rasa irin wannan abincin mai daɗi haka. Duk da tsanar da Hudai wa Jannat bai hana shi buɗe tumbi ya kwashi girki ba, a cewarsa Jannat su rainan Jannat ai rainan anti ce, don haka anti ba ta ƙazanta balle kuma rashin iya girki. Bayan sun gama abin da za su yi ne suka koma ciki. Jannat bata fito ba sai ƙarfe 5 ta yi sallah, ta zo ta ɗaura abincin dare, kwashe abubuwan ta ta wanke, kasancewar namba da Hajiya Sadiya ta turo mata na masu gadi ya sa ta ɗauko wayarta ta tura text a zuwa karɓi abinci. Ba daɗewa kuwa minti 5 sai gashi ana knocking. Ba su abinci ta yi sannan ta koma ta ɗaura abincin dare. Kasancewar tunawa da ta yi Hudai na bala'in son kayan gargajiya ya sa ta ɗaura tuwon masara. Already dama anti ta sani. Ta sani ya sa aka sako mata masara a tankaɗe an yi komai, don haka ta fara girki. Bayan ta kwashe tuwo ta ɗaura miyar kuka da tauye wadatu da kifi da tantakwashi. Tana gamawa kuma ta ɗora zoɓo da ya ji citta da kokomba. Bayan ta sauke ta je ta yi sallah ta dawo. Kafin nan ya yi sanyi, don haka ta haɗa ta jera komai kamar da rana sannan ta wuce fat ɗin. Domin ba yanzu za ta ci abinci ba sai wajen ƙarfe 9. Waya ta ɗauka ta kunna, daga nan suka fara chatting da Aljannatu. Ba ta fawa da yawa ta ji Hudai na kwada mata kira. Da ƙarfi, da sauri ta tashi ta fito kallon ta ya sannan ya ce, "Ki soya indomi ɗaya, ƙwai biyu, sannan ki sako da sardine a kai. Ni ne kawai na ci tuwo, Nuwaira ba ta son ci." Da tana da baki ce masa za ta yi tun da ka ci ai yayi ba sai ita ta ci ba kuma ba zan yi ba. Amma rashin baki shi ya mata cikas, kawai sai ta wuce falon. A zaune ta samu Nuwaira da sai yau ta fara ganin ta ƙananan kaya ne a jikinta. Babu abin da za ta nuna wa Jannat na fitowa sai dai fari kawai, amma ta kyau Jannat ta fi ta. Hijabi ne jikinta, don haka Nuwaira ta bi kallo ta wuce kicin tana mata kallon raini. Daidai nan Hudai ya fito daga faɗin Jannat. Nuwaira ta furta kut tana riƙe baki. "Menene Hudai?" ya tambaye ta. Cikin shagwaba ta ce, "Diya matar nan taka ba ta san baki ba ne, ko kallo na ba ta yi ba balle ta gaishe ni." Wata dariya Hudai ya kwashe da ita sannan ya ce, "Kin manta bebiya ce ko kuma baki sani ba ne? Yanzu in baki labari." Hawayen da Jannat ke riƙewa ne suka samu damar gangarawa kan kwancinta domin duk abin da suke yi tana jin su. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har tsawon mako 2 Jannat ke wa su da girki da Nuwaira ta ɗauka abin mai sauƙi ne, amma yanzu ya wuce saninta. Da haka Nuwaira na sati ɗaya za ta fara girki da ta ga bai yi mata maganar ba. Dai ta ɗaga ƙafa biyu sati 2 amma shiru. Kullum daga ƙawayen Nuwaira zuwa 'yan uwanta aƙalla ba su zo ba mutum 10, kuma duk wanda ya zo jiki na bari Hudai zai ce ta girka musu abinci, ita kuma babu bakin magana balle ta yi musu, kuma ko akwai ma ba yadda take ganin fuskarsa babu rahama yasa take wani abu. Yau kwanan Nuwaira 20 a gidan, kuma yau ne Hajiya Sadiya ta zo gidan kai tsaye ta shiga falon babu wadda ta gayawa, tana hanya ta shigo. Faɗin Jannat ta wuce kai tsaye, duba ta ta yi ko'ina kuma ƙofar a buɗe amma ba ta nan. Da haka ta sake fitowa babban falon gidan. Nan ta ji motsi a kicin yasa ta nufi hanyar wajen. Jannat ce tsaye tana ta uban aiki, snacks take soyawa, spring rolls da Nuwaira ta buƙaci ci, shine Hudai ya zo ya ce Jannat ta yi ma matarsa spring roll. Duk da ciwon da kanta ke yi mata amma ta tashi take wannan uban aikin. Hajiya Sadiya ce ta kira sunanta cikin kulawa domin ita a tunaninta girkinta ne ya sa. Juyowa Jannat ta yi tana ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi da iyakarsa fuska. Ta zo da niyyar rungume ta suka ji muryar Hudai daga falo yana faɗin, "Ke bebiya, kin gama abin da na sa ki ne ko kuma Angel na jin yunwa tana son cin shi yanzu?" Daidai lokacin da suka ƙaraso shi da Nuwaira tana cikin jikinsa a kwance ta sha matsatsin kaya masu bayyana sura Tana ta zuba shababa. Ido biyu suka yi da Hajiya Sadiya ya saka su yin tiris suka tsaya. Wani kallon baki da hankali Hajiya Sadiya ta yi wa Jannat sannan ta ce, "Dama baki za ki ci ba, da gani zazzaɓi kike, ba sai an gaya min ba, na gani cikin idonki, amma kike wannan aikin, eh Jannat? Ajiye wukar hannunki kafin na mugun saba miki." Ajiyewa Jannat ta yi, jikinta na bari, ta sunkuyar da kai. Hajiya Sadiya da ta gama kaiwa makwara wajen ɓacin rai ta kallo dai sannan ta ce, "To tsohon mara kunya, mara mutunci, mara ta ido, kai ga mai mata ko don ubanka ba girkinta ba ne ka saka ta yin girki, ba ka ga ba ta da lafiya ba ne? Ba wajenka na zo ba, kuma na yi alkawarin in dai gidan nan ne ba zan taɓa tako shi ba sabida kai, domin ba ka da wannan darajar a idona. Ba zan yawaita zance ba, wallahi wallahi ka ji cikakkun rantsuwa uku, idan ka sake saka Jannat aiki ba kai kake buƙata ba, sannan ba girkin ta ba ne, ka ji dai na rantse ko akan wannan yar bebin matar taka na ko akan wannan matar taka ka sa ta aiki, to wallahi Allah ya isa nonona da ka sha ban yafe maka ba. In dai kai za ka ci to shi kenan taima, amma in dai ba girkin ta ba ne ban yafe maka ba, wawa kawai. Tana kaiwa nan zancenta ta ji hannun Jannat suka wuce tana faɗin, "Ke kuma mara hankali, ko wa ya sa ki oho, idan ya ce ki yi dole sai kin tashi. Daga yau ma kar na ƙara jin kin fito babban falo. Komai za a saka a maki a ƙaramin kicin ɗinki, ki yi amfani da shi. Idan ya ga dama ya zo, idan kuma bai ga dama ba ya yi ta zama makaranta kuma za ki koma. Duk abin da baki da shi ki tura min text, da sannu komai zai zo ga ƙarshe, amma ina ji a jikina Hudai zai yi nadama." Haka dai suka ƙarasa, Hajiya Sadiya na ta mita ita kadai. Da zaman su ta kira Hajiya Turai ta ce, "Julaibib na gari?" Ta ce mata eh. Lambar shi ta kira yana ɗauka, ta gaya masa abubuwan da take buƙata tsaf na kayan abinci, sannan ta gaya masa ya same ta a gidan Hudai tana can. Ta text ta tura masa komai sannan ta masa transfer ta account. Ba jimawa cikin awa ɗaya Julaibib ya kawo sayayya, ba kowa a falon don tunda Hajiya Sadiya ta gama masa wankin babban bargo ya ja matarsa suka wuce ciki. Sai da ta tabbatar ta jera mata komai da ba ta magani tare da dogon gargaɗi sannan Julaibib ya maida ta gida, bata kira direban ta ba ma. Haka Jannat ta kwanta ta ci gaba da tunanin makomar wannan auren nata har bacci ya ɗauke ta. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.